Takaddama da kuma wato rikice-rikicen siyasar jihar Kano na ci gaba da ɗaukar sabon salo a daidai gabar da ake ci gaba da yi ma Abba Kabir Yusuf tarba ta musamman a jihar Kano. Bangaren dai jam'iyyar APC yanzu haka za a iya cewa jikinsu ya fara yin sanyi duba da wasu alamomi da suka fara nuni da cewa nasarar ta Abba Kabir Yusuf na dab da samuwa. Wannan dai al'amari ya tabbata ne a daidai gabar da kotun koli ta fara zamanta na farko domin dai yanke hukunci tsakanin Abba Kabir Yusuf da Gawunan. Inda ba kuma ta ba kotun Appeal Tribunal Court duka sun ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan nasara ne. Sai dai kuma yanzu haka kotun kolin, kamar yadda Abba ya hasashe da kuma ba da tabbacin cewa yana da yaƙinin cewa kotun ta koli dai za ta yi adalci da kuma wanke shi da kuma rusa duka waɗancan hukunce-hukunce na kotun Appeal da Tribunal. Yanzu haka dai al'amura sun fara daidaita, inda tuni magoya bayan jam'iyyar NNPP ɓangaren Abba Kabir Yusuf ɗin ke ci gaba da murna da farin ciki duba da yadda kotun ta ba su damar gabatar da wato appeal guda ɗaya a cikin guda tara da ake da su. Sai dai kuma appeal ɗin da aka ɗauka ɗin, wato wanda ya shafi batun ƙuri'u, wato marasa stamfi da kwanan wata da kuma kasancewar Abba ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba akan hukuncin kotun ƙoli, ma'ana kotun wato appeal da ta yi. Yanzu haka dai kotun ƙolin ta saka wato nan gaba za ta fara wato saurara ko kuma yanke hukunci bayan saurara kowane ɓangare. Hankula dai sun karkata dangane da batun wato yanke hukuncin kotun ƙolin da kuma yadda ake ganin wato nasara dai na iya tabbata ga jam'iyyar ta NNPP. A gefe ɗaya kuma 'yan jam'iyyar APC na ganin cewa har yanzu fa batun Gawuna is coming yana nan a ajiye. Sai dai 'yan jam'iyyar NNPP na ganin cewa wancan batu na Gawuna is coming duk ƙarya ce, tamkar mafarki ne. Yanzu haka dai abin a jira a gani shine yadda za ta kasance a ranar da kotun za ta yanke hukuncin ƙarshe.